Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 95. Ahmad yana sauke goron numfashi ya ce, "I am not." Aminu ya ce, "Me yake faruwa? Na ganka somehow and you look worried." Yana lumshe idanunsa da suke masa zafi ya ce, "Ba za ka gane ba." Aminu ya ce, "Menene ba zan gane ba? Ka sanar min ne bari har ka yanke hukunci? Ka faɗa min damuwarka, aboki, ko ina da yanda zan yi na taimaka maka." Kamar mai jiran wani ya tambaye sa, yana sake gyara zama ya shiga sanar da Aminu abin da ya faru. Rasa me zai ce masa Aminu bayan ya gama sauraron maganganunsa. Jin hukuncin Baba Wada akan maganar ya sa gaba ɗaya ya ga bai da wani abu da zai faɗa wa Ahmadu bayan ya bashi shawara. A natse yana gyaɗa kansa tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ahmad, a shawarar da zan iya baka matsayin aboki kuma ɗan uwa, ina ganin kamar ka yi haƙuri ka saurari maganar mahaifinka. Idan ka ce za ka ja, tun da har ka sanar min ka faɗa wa iya bata ce da kai komai ba, me zai hana ba za ka bi maganarsa? Saboda bijirewar bai da wani amfani. Ƙarshe kuma idan ka dage, to fa gaskiya al'amarin ba zai yi kyau ba, tunda har ya faɗa maka an ba da ita ga wani, kuma ka san haramcin nema cikin nema. Idan kuma kana da matsalar sha'awa ne, me zai hana ba za ka nemi mata ka yi aure ba? Ina tunanin kamar hakan zai fi maka kwanciyar hankali." Wani irin kallon ka haukace Ahmad ya dinga yi wa Aminu. Lokaci guda ya miƙe a wani irin fasace yana jifarsa da kallon wulaƙanci. Ya ce, "Wannan shine shawarar da zaka iya bani a matsayin wanda na sanarwa damuwata?" Aminu yana girgiza kansa ya ce, "Ahmad, ka fahimce ni. Ba zan iya baka shawarar saɓawa mahaifinka ba." A tsawace Ahmad ya ce, "Ina na saurare ka akan wani dalili? Daga yau idan ka sake gani na a nan na zo ka bani shawara, ka ce ba sunana Ahmad ba." Daga haka ya juya fu ya fice. Kiransa Aminu ya dinga yi amma ko waigawa bai ba. Bare ya sa rai zai tsaya ko ya amsa masa. Daga kemis ɗin ko da ya taho bai iya komawa gida ba. Ya kama hanyar barin garin abin shi. Zuciyar shi cike da ɓacin rai ya koma inda ya fito. A hanya tun da ya baro garin ya yanke hukuncin tun da ba a maraba da shi, babu mai son ganin sa, daga yau ya masu yaji kenan. Babu su ba sake ganin sa har sai idan wani cikin iyayensa ya neme sa, ko dai wani kwakwaran dalilin ya taso, ko kuma idan shi da kansa ya huce zuwa wani lokacin ya zo. Ummi. Sahaba suna fita da Adile mata alamar zai kira ta. A hankali ta ɗan rausayar da kanta tana sinne kai ƙasa. Da ɗan hanzarin sa ya fice yana sakin kyakkyawan murmushi. Rasa abin yi Ummi ta bayan fitar su Abba. Lokaci guda kuma sai ta miƙe ta wuce sama ba tare da ta ce kowa komai ba. Har yanzu ta kasa yarda an mayar da aurenta da Bakar. Gani take kamar har yanzu mafarki take. Bedroom ɗin Iyami da suka kwana tare ta wuce da ɗan sassarfa. Tana shiga ta rufe ƙofar tana mai da numfashi kamar wanda ta yi tseren gudun mita 200. Bakin gado ta ƙarasa ta zube tana fidda numfashi kamar a wahalce da shafa fuskarta. Addu'a take yi idan har mafarki take, Ubangiji ya sa ta farka da wuri kafin zuciyarta da ƙwaƙwalwarta su buga. Sai dai ganin abin ya yi tsayi ne ya sa zuciyarta fara gasgatawa lalle ba fa mafarkin da take yi ba tunani ba ne ba, a zahiri take jin komai. Aya. Kiran da ya shigo wayar ta yasa ta kallon wayar da ke hannunta. Da sauri ta yi silencing wayar tare da answering call ɗin kafin ya katse. Lokaci ɗaya ta yi zaraf ta miƙe tsaye. Cike da rikicewa tana sosa rigarta take kallon Mom a ɗan shagwaɓe tana faɗin, "Mom, zan je na yi karatu, gobe ina da test." Mom na kiɗa mata kai ta ce, "Alright, ai karatu lafiya." Da sauri ta wuce stairs ta dinga haurawa sai da ta tabbatar ta haura sama kafin ta kai wayar kunnenta tana sauke numfashi ta ce, "Hello." Murmushi mai sauti Dr. Adile kafin ya ce, "Why do you lie?" Turo baki ta tana yin raurau da idanunta ta ce, "To sai na ce mama kai ka kira ni?" Ya ce, "Why not? Ba za ki iya sanar mata ba ne?" Turo baki ta sake yi ta gyaɗa kai kamar tana gabansa. Idanunsa a lumshe ya gyara zamansa a cikin mota ya ce, "Karatun zaki yi?" Girgiza kanta ta ce, "A'a." Ya ce, "Okay, where are you now?" Ta ce, "Gani na shigo bedroom." Ya ce, "Kina farin ciki kamar yadda nake yi kuwa?" Gyaɗa kai ta yi, murmushi na suɓace mata ta ce, "Mm." Ya ce, "Really?" Ta ce, "Sosai sosai." Kyakkyawan murmushi ya yi kafin da ya ƙara masa kyau. Aya da ta yi shiru tana sauraron sa. Yana tada motarsa da ya fakin gefen hanya ya ce, "Idan na koma gida zan kira. Ana idan kina tare da mom, me zaki ce kuma?" Tsume fuska ta yi kamar za ta yi kuka, kamar ya san me ta yi. Ya murmushi ya ce, "It is okay.
Ba sai kin mun kuka ba. Bye. A hankali kamar mai raɗa ta ce, "Thank you." Yana katse kiran ta wani irin fada kan gadonta da baya-baya tare da yin ihun murna. "Yay, thank you, Daddy." Daga haka kuma sai ta margida ta koma rubda ciki tana sakin wani irin kafirin murmushi, tana tuna best moment ɗinsu, zuciyarta na sake dilmiyewa cikin kogin san Dr. Adil. Da dare lokacin duk suna zaune falo, except mommy da duka yininta ta yi shi a wani irin ɗarare. Daddy ne ya shigo gidan a mugun gaje tunda suka fita da Abba ɗazu, bai samu kansa ba sai yanzu. Salamar sai ya sa Aya da ke kwance jikin mom tana can tashi tare da cilli da wayar. Farin ciki na cika ta, ta tafi da gudun gaske tana faɗin, "Daddy, oyoyo." Yadda ta taho ɗin nan ba ƙaramin daɗi yayi wa Daddy Bukar ba. Da dukkanin zuciyarsa fuskarsa na bayyanar da marmashin farin ciki. Ya buɗe mata hannunsa tana ƙarasowa ya ɗaga ta kamar 'yar yarinyar da bata wuce 2 years ba. Tana gudu da farin ciki daddynta ya shigo gida. Ya zo mata da tsarabar sweet. Dukkaninsu suka yi dariya mai ɗauke da yanayin farin cikin da ya cika su saboda moment ɗin was beyond explanation a gurinsu. Sanda ya juyi da ita ya cilla ta sama kamar bai ɗauki komai ba. Ihu ta yi sanda Daddy ya cafe ta da ƙarfi ta ƙanƙame sa a tsorace. Mom da Iyami suna kallon su cike da burgewa suka sa musu dariya. Ganin yadda ta mugun tsorata. Sauke ta Daddy ya sannan ya kamo hannunta suka taho gurin su mom da suke masa barka da dawowa. Zaunawa ya Aya ta zauna jikinsa a shagwabe tana cewa, "Daddy, baka dawo ba sai yanzu?" Yana jan kumatunta ya ce, "Kina son gani na ne?" Gyaɗa kanta ta ce, "Um." Ya ce, "Gani na dawo yanzu. Kin san ɗazu ina tare da Abba all day. Shi yasa ban dawo ba. Labarin me zaki bani?" Murmushi ta saki ta ce, "Daddy, labari masu yawa zan baka." Ya ce, "Okay. Ina jinki, sweetheart. A bani labarin." Tana first hawan Iyami flight tana dariya ta ce, "Daddy na nuna maka wani abu?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Yeah, a nuna min." Da sauri ta juya tana neman wayarta da ta bari da bata gan shi ba. Ta ɓata rai tana tambayar mom, "Mom, ina wayana?" Mom ta ce, "A'a baby, don't mention my name. Baki bani ajiya ba. Ki duba inda kika bar sa." Tunawa ta yi sanda Daddy ya shigo kamar cillarwa ta yi. Aiko tana juyawa ta hango wayar can kifi a ƙasa. Wani irin ihu ta saka da gudu ta tafi gurin ta ɗaga wayar. Fashewar da ya yi kwatsa-kwatsa ya sa nan da nan wasu hawaye suka kawo idanunta. A shagwabe tana kallon daddynta ta ce, "Daddy, wayar ya fashe kuma." Sai kuka kamar wani ya fasa mata. Daddy da ke kallonta yana buɗe idanunsa ya ce, "Oh, come on, don't worry, don't cry, sweetheart. Kawo min nan na gani." Tahowa ta tana kuka sosai ta wani fada jikinsa cike da tabara. Wayar Daddy ya kalla da ya ga yayin mugun fashewa. Yana kallon ta ya ce, "Are you crying all because of wayar ki ya fashe?" Gyaɗa kanta ta yi da sauri. Daddy yana share mata fuska ya ce, "It is okay, stop, stop shedding those precious tears. Tunda gurin murnar yi min oyoyo ya lalace, za a kawo maki wani yanzun nan, but before then sai kin daina kuka." Da sauri tana karasa share hawayen ta ce, "Na daina, Daddy." Ya ce, "Okay, bless me with your smile." Murmushi mai haɗe da kuka dariya dariya ta yi murmushi yana mata kiss a forehead. Ya shiga duba lambar Asad a tsadaddan wayarsa yana kuma tambayar ta, "Wani iri kike so?" Tana turo baki ta ce, "Irin nawa nake so, Daddy." Yana gyaɗa kansa ya ce, "Okay." Kiran da ya aika yana tafiya Asad ya ɗauka. Respectfully ya ce, "Assalamu alaikum, good evening, Daddy." Daddy Bakar yana gyaɗa kansa ya ce, "Wa alaikum salam wa rahmatullah. Evening, how are you, my friend?" Asad yana ɗan dariya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Daddy ya ce, "Where are you?" Asad da ke driving ya ce, "I'm on my way back home, Daddy." Daddy ya ce, "Alright, idan baka kusa isowa gida ba, ka shiga mail, na bar sako hannun MD, ka taho min da shi." Asad yana gyaɗa kansa kamar yana gaban Daddy ya ce, "Okay, Daddy." Daga haka Daddy ya ce, "Sai ka dawo," sannan ya katse wayar. Cikin saƙon ya rubuta sako ya tura wa MD ɗinsa na 10 mail. Sannan ya ajiye wayar yana sauraron hirar da Aya ke masa, tana ba shi labarin umra da haji da suka je. Duk wani abu da ta yi a rayuwarta mai kyau bata manta shi ba, ta sanar masa, except for aurenta da Ahmadu da matsalar da ta samu. Tunda mom ta kwaɓe ta akan faɗawa wani ta taɓa aure, shikenan daga lokacin bata sake faɗa ba. Murmushi kawai daddyn take mata yana gyaɗa kansa alamar ita kaɗai yake ji da gani. Mom ce ta aiko masa text, yana ɗaga wayar ya gani. Ya ɗaga idanunsa ya kalle ta alamar ya duba me ta ce. Ta masa da ido saboda Saboda Iyami da ke zaune. Tun shigowarsa ya kula da Maryama bata nan, yana son tambayar ta, amma kunya irin na fulanin na bafin latanin mutum irinsa ya sa ya kasa. Kwantar ɗinta ya shiga bi da idanunsa, "Ya kamata ka je ka duba matarka haka. Tun zuwan mu ta ki sakewa da kuwa. Wataƙila idan kai ne, tunda ta san ka kuma akwai son ka da bai barta ba all this while, ta dawo back to normal. I want to see her a cikin mu ana fira da ita, amma ta kasa bani damar yin haka. Please, if ba za ka sake da mu ba kuma, ina ganin ka raba mana gida idan hakan take buƙata." Murmushi ya a hankali yana kallon Aya da ke jikinsa ya ce, "Sweetheart, ɗaga ni, zan je na duba wani abu kafin Asad ya shigo." Gyaɗa kanta ta tana kallon ta ce, "Daddy, za ka dawo?" Ya ce, "Of course, yes." Ta ce, "Okay." Sanda ya kalli Mommy kafin ya wuce, ita kuma ta yi masa murmushi. Sanda ya haura sama bedroom ɗin Iyami ya nufa, don babu abin da man bata sanar masa da bai ƙasar. Yana buɗe ƙofa, Ummi da ke zaune saman gado tana karatun Alƙur'ani saboda zaman kaɗaici da ya dame ta, ta ɗago a hankali. Tunaninta Iyami ce sam bata kawo Aya ba. Tunda ta shigo da safe lokacin da ta mata maganar tafiyar su ta fita, bata ƙara marmarin zuwa ba. Ido biyu suka yi da Daddy Bukar, hannunsa riƙe da waya. Ya rataye babbar rigarsa da ya cire a cikin hannun. Sosai wani irin kyau, kamala da kwarjini sun cika fuskarsa. Inda ta san shi shekaru 16 baya, haka yau mata kansa. Sai idanunta suka fara mata gizo tana ganin sa a matashin saurayin nan da ke binta tana buya lokacin a can garin Katako. Limshe idanunta ta yi, zuciyarta na bugawa fas fas. Kamshinsa da ya yi occupying ɗakin duk ya toshe mata huhu. Sai ta ji ta kasa numfashi da kyau. Sauran kawar da idanunta ta yi daga kansa tana kokawa da numfashinta da ke barazanar ɗaukewa. A natse ya dinga takowa inda take, sam bata san ya iso ba, sai da ya zauna next to her, jikinsu yana haɗuwa. Abinda ko a tunani bata kawo zai faru ba, ya shammace ta tare da kewaye hannunsa ya rungume ta. Da wani irin sassanyen murya ya furta, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Why are you alone? Iyami, sweetheart Angelina suna downstairs. Zama me kike a nan?" Kasa amsawa ta sai kukan da ta sakar masa. A hankali ya ɗaura cin ɗinsa saman kanta da ta kwantar a kan ƙirjinsa. Fuskarsa tana sake cika da murmushi. Yadda ta ɗin nan sai ya masa sak Aya yanzu nan kafin ya taho da tana kukan fashewar wayarta. Lallai gaskiyar Jalila da ta ce Aya ta kwashe halayen Ummi na rigima. Gaba ɗaya ya ci kansa ya huru ganin Maryama tana masa kuka. Don a kallon farko da ya mata bayan shigowarsa ya fahimci matsalarta kuma ya karanci kukan da take a yanzu ba na wani abu ne face zallar kishinsa. Ɗago kanta yana mata sassanyen murmushi da share mata hawaye ya ce, "Shh, stop crying, I'm here and I will never leave you again, okay?" Da murya kuka ƙasa ƙasa Ummi ta ce, "I miss you." Murmushi ne ya subuce masa a kunnenta kamar yana mata raɗa ya ce, "I miss you more." Murya tana ɗan rawa ta ce, "Me yasa ka tafi ka bar mu duk tsayin lokacin nan, sannan baka dawo ba sai yanzu? Ka san tsayin lokacin da ne ta jiran ka? Ni da yar kamar raye cikin wahala da tsangwama. Da na mutu fa ko ita." Rufe ya saurin rufe mata baki da nasa. Idanunsa a cikin nata yana aika mata wani kallo. Kicin ɗinta ya shiga yana sauke mata zazzafar numfashi a fuska. Mutuwa ne kawai Ummi ba ta yi ba saboda shock ɗin da ya sa ta shiga. Da wani irin sauri jikinta na rawa ta rufe ƙur'an da ke hannunta. Ta ajiye saman bedside drawer gudun kada ta yar. Sanda ya sa ta manta inda take kafin ya ƙyale ta. Yana mata sassanyen kallo ya ce, "Don't mention it again in front of me. Ba na son sake jin kin ambaci mutuwa." Sun koyar da kanta ƙasa ta yi sauran yi, kunya duk ta cika ta. A hankali ya kamo hannunta yana murzawa ce, "Duk abin da na yi da tafiyar da na yi, na yi ne saboda ku, ban yi saboda son raina ba." Idanunta suna sake ciccikowa da hawaye ta ce, "Har auren da kai ka manta da ni?" Ya ce, "Maryama, please, kin riga kin san komai. Ina so ki ɗauki aurena da Jalila a kaddara wanda ban isa na tsere masa ba. Mahaifinta ya yi min komai a rayuwa, ya ɗauke ni tamkar ɗan da ya haifa ba sarki ba. Ba ni da bakin da zan iya ce masa a'a a lokacin da ya zo min da maganar ya bani auren yarsa. Sanadiyarsa nake matsayin da nake a yau, ba dan shi ba wataƙila da yanzu ban san duniyar da nake ba. Please, bana so na sake magana nan da ke. Na san bani da matsala da Jalila saboda ta san wace ce ke a gurina. Idan kika fahimce ta za ku yi zaman lafiya da ita. And I don't want to hear, bana so na sake jin maganar aure na da ita a bakinki.
Kamar yadda na fara cewa, kaddara ne, ina so mu ɗauke su a haka. An ba zan ce ba na son ta ba, you are my wives dukanku. Ina son ku, na aure ku. Saboda haka za mu yi magana anjima insha Allah, okay? Kasa cewa komai Ummi ce saboda kishi. Duk abin da take yana kula da ita. A hankali ya kai hannu ya ɗago fuskar ta ya ce, "Please Maryama, ban ce kada ki kishi na ba, amma ki yi na hankali saboda na san kina da ilimi. Dan Allah kada kishi ya rufe maki ido ganin na auri wata mace daban har ki tunanin na daina son ki. You are my first love. Ke na fara sani kafin ta, kuma ke ce kika haifa min sanyin idaniyata. Har gobe ba zan taɓa iya haɗa san da nake miki da kuwa ba, okay?" Gyaɗa masa kai tai a hankali ya ce, "An daga yau bana so na sake dawowa na tarar da ke a ɗaki. This is your house. Kina da ikon sakewa ki shiga inda kike so. You are a housewife kamar Jalila. Tot na san ta girme ki, amma Jalila tana respecting ɗinki. She is the reason why I am here yanzu. Ita ta sanar min inda kike. Tana son ku zauna tare, but she is afraid kada ce miki abin da ba kya so. Dan Allah kada ki bani kunya Maryama. Kin fi kowa sanin Bukar ɗinki. Wannan ɗan matashin da ke binki kina guduwa a ƙauyen Kacako yana son ki har gobe." Dariyar da bata niyya ba Ummi ta saki, yana murmusawa shi ma ce, "Mhm, tashi mu je a yi fira da ke. Insha Allah zuwa gobe zan sa a shirya miki ɗakin ki." Girgiza masa kai Ummi ta da sauri ta ce, Ina jin kunyar su. Yanzu sai na bi ka masauka tare." Ya ce, "Akwai matsala ne a cikin haka? I think you are my wife. Ba yanzu kika san ni ba. Menene ma a ciki idan mun sauka taron?"